A farkon halitta, kafin a halicci ɗan Adam, duniya tana ƙarƙashin ikon Allah mai girma da ɗaukaka, kuma sammai bakwai suna cike da natsuwa, suna da mala'iku a cikinsu masu bautar Ubangiji ba tare da gajiya ko kasawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, Suratul Baƙara aya ta 30, idan Ubangijinka ya ce wa mala'ikunsa, lallai zan sanya wani khalifa ko wakili a cikin ƙasa. Da wannan magana ce aka buɗe labarin da ya zama asalin ɗan Adam da dukkanin zuriyarsa. Mala'iku suka ji mamaki, suka yi tambaya cikin ladabi, suka ce, ya Ubangiji, shin ka sanya wani a cikin ƙasa wanda zai yi fasadi a cikinta, ya zubar da jini, alhalin mu muna tasbihi gare ka, muna masu girmama ka? Allah ya amsa da hikima ya ce musu, ni na san abin da ba ku sani ba. Wannan amsa ta nuna cewa hikimar Allah ta fi tunanin mala'iku. Allah ya riga ya san cewa wannan halitta mai suna Adamu za ta kasance da zuriya da za su yi zunubi amma su tuba, da kuma zuriya da za su yi adalci da bautar Allah. Allah ya umarci mala'iku su ɗebo ƙasa daga wurare daban-daban na doron ƙasa, wato duniya. Akwai jar ƙasa, akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai ƙasa mai laushi da kuma mai tauri. Wannan ya sa ɗan Adam zuriyarsa suka bambanta iri-iri, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu masu taushin hali, wasu kuma masu taurin hali. Allah ya haɗa wannan ƙasa da ruwa ya zama laka, sai ya bar lakar ta jima har ta bushe, ta koma kamar busasshiyar tukunya. Idan aka bubbuga ta, tana yin ƙara kamar yadda tukunyar ƙasa take yi. Wannan shi ne abin da Alƙur'ani ya kira salsalin kalfakhar, wato ƙasa mai ƙarar tukwane. Lokacin da jikin Adamu ya kasance cikin wannan sifa, Iblis, wanda yake daga cikin aljanu amma yana tare da mala'iku saboda ibada, yana zuwa ya dudduba wannan halitta ta Adamu, sannan yana shiga daga bakin wannan gangar jiki na Adamu, sannan ya fita ta dubura, yana mai cewa, wannan halitta babu abin da za ta iya ɓoyewa, tana da rauni kuma sosai. Tun daga nan zuciyar Iblis ta fara samun kishi da girman kai akan wannan halitta ta Adamu. Bayan jiki ya kammala, sai Allah Maɗaukaki ya busa masa ruhinsa mai tsarki. Daga lokacin da ruhi ya shiga kan Annabi Adamu, sai ya yi atishawa ya ce, Alhamdulillah. Sai Ubangiji ya amsa masa, ya rahmuka rabbuka, wato Ubangijinka ya yi maka rahama. Da ruhu ya shiga idanunsa, sai Adamu ya buɗe idanunsa ya kalli ‘ya'yan aljanna kyawawa masu haske. Da ruhi ya shiga cikin jikinsa gaba ɗaya, sai ya nemi ya miƙe tsaye cikin gaggawa, amma ƙafafunsa sun kasa, sai ya faɗi. Wannan ya nuna cewa ɗan Adam halitta ce mai rauni da buƙatar juriya. Bayan an kammala halittarsa, Allah ya nuna falalarsa a kan Annabi Adamu ga mala'iku ta hanyar koya masa sunayen abubuwa duka, kamar sunayen tsirrai, sunayen dabbobi, sunayen taurari da sauran abubuwan halitta. Sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce, ku gaya mini sunayen waɗannan idan kun kasance daga cikin masu sani. Sai suka ce, Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da ilimi sai abin da ka koya mana, lalle kai ne mai ilimi mai hikima.
Sai Allah ya umarci Adamu da ya faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Kuma nan take Annabi Adamu ya dinga lissafa sunayen waɗannan abubuwa kamar yadda Ubangiji ya tambaya. Nan mala'iku suka gane falalarsa da darajarsa. Bayan haka, sai Allah ya ce, "Ku yi sujada ga Adamu." Sai duka mala'iku suka durƙusa suna sujada saboda biyayya da girmamawa, amma ba domin bauta ba. Amma a lokacin, Iblis ya ƙi ya yi sujada ga Adamu, ya ɗaga kansa sama da girman kai ya ce, "Ni ne mafi alheri daga gare shi, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga ƙasa, saboda haka ni ina da matsayi fiye da nasa." Wannan abun ya sa Iblis bai yi sujada ga Adamu ba. Da wannan magana, Iblis ya nuna rashin kunya da rashin biyayya da ƙasƙanci. Sai Allah ya kore shi daga rahamarsa, ya zama Shaiɗan, maƙiyi ga Adamu da zuriyarsa har izuwa tashin ƙiyama. Bayan Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, ya koyar da shi sunayen abubuwa, ya ba shi matsayi na girmamawa, har ya umarci mala'iku su yi masa sujada. Sai Allah ya yi masa ni'ima da wani abu mafi girma, shi ne ya halicci abokiyar zamansa, wato Hawwa'u. Littattafai da ruwayoyi da dama sun bayyana cewa Allah ya halicci Hawwa'u daga wani ɓangare na jikin Adamu, musamman daga ƙasusuwan jikinsa, ko kuma a ce ƙashinsa na haƙarƙari. Wannan kuwa domin a nuna cewa mace da namiji asalinsu ɗaya ne, kuma babu wanda ya fi ɗaya daraja a wajen halitta. Allah ya halicce ta domin ta zama mata ga Adamu, abokiyar tattaunawa, kuma uwar al'umma gaba ɗaya. An ruwaito cewa Annabi Adamu alaihi salam ya fara ganin Hawwa'u. Lokacin da ya fara ganin Hawwa'u, sai zuciyarsa ta sami nutsuwa, ya fahimci cewa akwai wani abu da ya fi zaman shi shi kaɗai. Ya dubi Hawwa'u yana cewa, "Waye ke, kuma daga ina kika zo?" Sai Hawwa'u ta ce, "Ni ce mace. Allah ne ya halicce ni daga kai domin in zama tare da kai." Sai Adamu ya ce, "Me ya sa kika kasance an halicce ki?" Sai Hawwa'u ta ce, "Domin ka samu natsuwa da jin daɗi, domin mu zauna tare mu zama tushen al'umma." Wannan tattaunawa ta nuna asalin dangantakar maza da mata. Akwai soyayya, akwai fahimta, akwai haɗin kai tun daga farko. Allah ya zaunar da su a cikin aljanna mai yalwa, mai tsafta, wadda babu wata damuwa a cikinta. Duk wani abinci da suke so suna samu, babu wahala, babu yunwa, babu ƙishirwa. Allah ya ce musu, "Ku zauna ku biyu a cikin wannan aljanna, ku ci daga ni'imomin da ke cikinta yadda kuke so, amma kada ku kusanci wannan itaciya guda, in ba haka ba za ku zama cikin masu zalunci." Wannan umarni ya nuna cewa Allah ya ba su dama da yalwa, amma ya ɗora musu jarabawa guda. Gwada su da itaciya shi ne wannan jarabawar. Sai Adamu ya dubi Hawwa'u ya ce, "Kin ga wannan ni'ima da muke ciki? Allah ya yi mana falala, amma kuma akwai hani, kada mu kusanci wannan itaciya." Hawwa'u ta ce, "Eh, na ji, mu dai mu kiyaye, domin kada mu rasa wannan ni'ima." Suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Amma wata rana, Iblis, wanda ya ƙi yin sujada ga Adamu saboda girman kai da kishi, bai taɓa yarda da wannan matsayi ba na Adamu, kuma ya rantse cewa zai ruɗi ɗan Adamu da zuriyarsa.
Sai ya fara kusantar su da yaudara. Iblis ya je gurin Adamu a matsayin mai ba da shawara. Ya ce, "Ya Adamu, ka san me ya sa Allah ya hana ku wannan itaciya? Domin idan kuka ci daga gare ta, za ku zama mala'iku ko ku zauna har abada a cikin wannan aljanna." Hauwa'u ta dubi Adamu da mamaki, ta ce, "Ka ji abin da yake faɗi, shin gaskiya ne? Ita ce hanyar tsiranmu daga mutuwa, wato cin wannan itaciyar?" Tana tambayar Adamu. Adamu yana tunani sai ya ce, "Amma Allah ya ce mana kada mu kusance ta." Sai Iblis ya ce, "Na rantse muku da Allah, ban zo da sharri ba, ina muku alheri. Wannan itaciya ce ta rayuwa dawwamamma. Idan kuka ci ta, to tabbas za ku rayu rayuwa madawwamiya ba tare da mutuwa ba." A hankali zuciyar Hauwa'u ta fara karkata. Wannan shi ne asalin jarabawar mace, raunin zuciya idan aka kawo mata kyakkyawar magana. Ta dubi Adamu ta ce, "Ya Adamu, mu gwada kawai, babu abin da zai same mu, idan ma gaskiya ne za mu samu rayuwa har abada." Daga nan sai suka ci daga itaciyar. Lokacin da suka ɗanɗana, sai abubuwa suka canza, suka fara ganin tsirara a jikinsu, suka ji kunya. Da farko su ba su san wani abu tsirara ba, amma yanzu tsoro ya mamaye su, suka fara ɗaura ganye a jikinsu domin rufe kansu. Sai Allah ya kiraye su da murya maɗaukakiya, ya ce, "Ya Adamu, ashe ba na hana ku wannan itaciya ba? Na gaya muku kar ku yarda da Iblis domin shi maƙiyinku ne?" Sai zuciyarsu ta fashe da nadama. Adamu yana kuka ya ce, "Ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba, baka yi mana rahama a gare mu ba, to lalle mun yi asara." Hauwa'u da hawaye a idonta ta ce, "Na yi kuskure ya Ubangiji, ka gafarta mini domin na ruɗu da sharrin Iblis." Allah ya karɓi addu'arsu, amma kuma ya saukar da hukunci. Hukuncin shi ne, an kore su daga aljanna zuwa doron ƙasa, wato duniya, domin su fara rayuwar gwaji a nan duniyar kuma. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyo. A bidiyonmu na gaba za mu ji yanda Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da Adamu da Hauwa a doron ƙasa tare da ma Iblis, da kuma yanda rayuwarsu ta kasance da kuma yanda zuriyarsu ta wanzu a doron ƙasa. Ba za mu tsaya a nan ba, za mu ci gaba da tafiyar tarihinmu a kan annabawan Allah har izuwa tarihin Musulunci da sauran annabawa da sahabbai. Ku danna mana alamar subscribe domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.